Gwamnati ta umarci mutumin da ya fi kowa ƙiba da nauyi a duniya da ya maza maza ya rage ƙibarsa, kamar yadda kuke gani. Ba tare da lokaci ba, wannan shine Khalid Musin Shali, wanda ya ƙiba da nauyin da ya fi kowa ƙiba da nauyi a duniya. Ku biyo ni don ganin yadda ya koma bacin ya rame. Na farko dai, Khalid bijimin ƙato ne wanda saba girmansa sai an ɗauko ƙatuwar mota gingimari, sannan a kantama shi a ciki, sannan a dinga tuƙa shi a waje. Idan ko tafiyar da za a yi da shi ta kai da dole sai an hau bene, to sai dai faɗa ko katafila kamar da gani a ɗora shi a sama da shi. Abu na farko da kamar kusan shine Khalid ɗan ƙasar Saudi Arabia ne. To kwatsam program yake ko 'yan jarida ne suka hasko shi a TV, idansa idan sarkin Saudi Arabia. King Salman kenan ko nan take umarce shi da ya maza maza je rage ƙiba, shine ya turo katafila zuwa ɗauke shi. Ai kuwa ba shi kamar su gani aka zo aka ɗauke shi aka tafila aka yi sama da shi. Nan sannan a shigar da shi ambulance a kai shi asibiti ne, kamar su gani an ɗauko shi ana so a fitar da shi yana ta faman hange. Kai shi asibiti ke da wuya, likitoci suka hau kan shi suka dirfafa, aka dinga masa aiki, aka dinga rage masa diet. Kamar su gani ya shiga asibitin da nauyin 610 kg, sai da ya losing in 320 kg, wato rabin kibar jikin shi ya rabar a cikin wata 6, in 6 months. Kuma kamar su gani, he was found to be the heaviest living person. Kaɗan taƙaice muku, a saman nan shine sanda ya shiga, a nan sanda ya shiga asibiti, nan kuma bayan wata 6, nan kuma tsakiya shine. Kamar ta gani nan har ya rame gaba ɗaya, ya koma gaba ɗaya, an ce 67 kg. Da ƙibarsa ta hana shi tafiya, amma daga baya har ya fara tafiya, ya fara koyon tafiya kamar yadda kuke gani. Sannan kuma aka samu aka masa operation, aka yanke yar fata da ta yi lagwai-lagwai a cikin shi. Kun san kare ƙiba za ta yi lagwai-lagwai. Da haka ke ma da kai ma za ku iya rage ƙibar ku fa in kun ga dama. Amma ba abin tambaya anan shine, me yake hana ku rage ƙiba? Gaya mana a comment section. Allah ya sa mu dace.